لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 11 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1443, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 249 cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma muna nan a cikin aya ta 275, a yake abin da ya rage a cikin ta ba yawa. Gabanin mu shiga karatu, akwai tunatarwa dangane da taimakon Sautul Haq da kuka saba bayarwa. Muna ƙara tunatar da 'yan uwa masu ƙoƙarin taimakawa cewa insha Allah sati mai zuwa, ko wannan satin da kuma sati mai zuwa, za a karɓi wannan taimako. Waɗanda kuma suke bayarwa ta asusun a cibiyar Al-Imam Al-Bukhari sai su ci gaba da bayarwa. Muna ga kuma masu bayarwa ɗin suna ta bayarwa a kowane lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a mizani, Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɓaka musu dukiyarsu, ya albarkaci rayuwarsu da zurriyarsu da arzikinsu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار، هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wata'ala ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba za su tashi daga kabarburansu ba, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai dai kamar yanda wanda shaydan yake bige shi saboda, wato wanda shaydan yake bige shi da hauka yake tashi, suke tashi daga kaburburansu. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba. Wannan kuma ya faru ne da su saboda sun ce ciniki wato kamar riba ne. Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba, alhali Allah ya halatta ciniki ya kuma haramta riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa, wanda duk wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa kuma ya daina, to abin da ya riga ya gabata nasa ne. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa na ga Allah. Wa man ada, wanda kuma ya kuma komawa, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. A mun ce za mu yi tsokaci akan gabar faɗar Allah subhanahu wata'ala, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba za su tashi daga kaburburansu ba sai kamar yadda wanda shaidan yake bige shi da farfadiya yake tashi, wato yake tashi, haka za su tashi daga kaburburansu.
Wannan aya tana daga cikin dalilai da malaman sunna suka kafa hujja da su akan cewa shaidan ko aljani yakan iya ya shafi mutum ko ma ya shiga jikinsa. Aljani yakan iya shafi mutum ya sa masa cuta ko ya sa masa taɓin hankali, wato ya cutar da shi ko ma ya shiga jikinsa gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaytana yajri min ibni adam majra dami. Shaidan yana gudana a jikin ɗan adam magudanar jini. Kamar da kuka sani, ɗan adam Allah subhanahu wataala ya halicce shi daga turbaya, kamar yadda ayoyi da yawa alƙur'ani suka nuna haka. Su kuma aljanu Allah subhanahu wataala ya halicce su daga wuta. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Su kuma mala'iku Allah ya halicce su daga haske. Saboda haka inda za ku duba za ku ga abinda Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da shi madda ce, wato wani abu ne jiki, ƙasa wani abu ne da jiki da zaka iya damƙarta, ka taɓa ta da hannunka damƙe ta. Amma abinda Allah ya halicci aljani da mala'ika da shi abu ne wanda yake ba madda ba, abu ne da ba za ka iya kama shi da hannu ba, ba ka iya cewa ka jimƙe shi da hannu ba. Wato kamar iska da take kaɗawa, kamar hasken nan da muke gani, ba ka iya cewa ka damƙi haske da hannunka. To saboda haka a sinadari ne ko mu ce unsur ne wanda Allah subhanahu wataala ya halicce su da shi, wanda zai iya shiga ko ina, kamar iska ba tare da ƙofar da za ta shiga. Duk kankantar ƙofa iska tana iya shiga cikinta, za ta iya shiga cikin gurin da yake duk kankantarsa za ta iya shiga shi. Saboda haka abinda aka halicci aljani da shi abu ne wanda zai iya ba shi dama ya shiga cikin jikin mutum. Wannan ba abu ne da hankali zai kore ba, abu ne da zai yiwu, wanda mun san cewa duk abin da yake latif ne, jism ne latif, to yana iya shiga cikin guri wanda yake bai kankani, ko mun abin nan ɗinsa ko mun matsatsinsa zai iya shiga. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yajri min ibni adam majrad dami, yana gudu a jikin ɗan adam magudanar jini, magudanar jini. Saboda haka ta ko ina zai iya shiga jikin ɗan adam. Kuma Allah subhanahu wataala ya bawa aljanu damar su rikida, suna iya rikida zuwa jinsin da ba ma jinsin halittarsu ba, suna iya rikida jinsin mutum ko rikida jinsin dabba, duk suna iya yin wannan. Saboda haka wanda zai iya rikida jinsin mutum ya rikida jinsin dabba, min babu aula ya rikida wani jinsi wanda yake kama da nashi, wato ya zama kamar iska. Wannan wani abu ne da ahlus sunna gaba ɗaya suka tabbatar da shi. Daga cikin malamai waɗanda ma suka yi nassi a kansa akwai Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari yana daga cikin wanda suka yi da haka. Har ma wasu daga cikin ahlul kalam, har ma wasu daga cikin mutakallimun sun yarda cewa dan adam, wato aljan yakan iya shafar dan adam ko ya shiga jikinsa. Akwai daga cikin mutakallimun waɗanda suke inkarin haka, suke musun haka, kamar Aljubba'i daga cikin Mu'tazila da Abubakar Razi daga cikin Asha'ira, suna inkarin haka cewa ba zai yiwu ba aljani ya shiga jikin mutum ko ya shafe shi da wani abu na cutarwa. Hakanan Ibnu Hazm shi ma yana kore wannan. Hakanan 'yan hankali zalla waɗanda ba ruwansu da nassi, su ma suna kore wannan. Duk da za su ga abubuwan da suka yi suke hujjoji ne na zahiri na waɗanda suka samu taɓin iskokan, akwai abubuwa waɗanda suke bayyana a zahiri kuma kowa yana ganin su, to amma sukan ce wannan duk tawahhumat ne aqliya ko nafsiya, wato wani abu ne kawai da mutum yake kawowa a kwakwalwarsa ko yake ji a ransa amma ba gaske bane. Cewa wani abu ne da mutum yake ji sa a ransa ko yake kawo shi a kwakwalwarsa amma ba gaskiya bane. Kuma ba wani dalili suka dogara da shi wajen kore abin sai hankali zalla, cewa hankali ba zai karɓi wannan ba, ba zai yiwu a ce ɗan adam wata halitta ɓoyayya ta shiga jikinsa ba. Saboda haka sun dogara ne da hankalinsu na mutane. Shi kuma hankali ba zai iya zama hujja ta ka kore abu ba ko yaushe. Saboda me? Saboda hankali yana da geji, yana da iyaka, akwai abin da zai iya riskarsa. Ba komai bane hankali yakan iya riskarsa. Hankali ya fi amfani Wajen tabbatarwa akan korewa. Wato ƙarfin hujjar hankali wajen a tabbatar akwai abu tafi bayyana akan ƙarfin hujjar hankali wajen korewa. Saboda wajen korewa, kore abu saboda hankali bai riske shi ba, wannan kore wani abu ne wanda hankalin da yake da gazawa, hankalin da yake mai iyaka bai kai gare shi ba. Kuma mun san cewa a yawa abubuwa ɗan adam bai san su ba, daga baya yake sanin su. Da yawa abubuwa ɗan adam bai riske su da hankalinsa ba, daga baya yake riskar su. Muna ganin koyaushe abubuwa ake ganowa wanda da ba a gane su ba. Ashe kaga ba zai yi maka ce hankali ya kewaye komai, da haka duk abin da hankali ya kasa kaiwa gare shi to babu shi. In ka faɗi haka kamar ka ce hankali ya gama kewaye komai, tare da cewa ka yarda yau da gobe hankali yana gano wasu abubuwan da je bai gano su ba. Ashe kaga kasir ne hatta ga abin da yake ma tare da ɗan adam. Hankali yanzu yake gano wasu abubuwa kuma zai ci gaba da ganowa. Jijiyoyin da suke jikin ɗan adam, jijiyoyi da jijiyoyi masu kai jini a jikin ɗan adam, masu ɗaukan jini a jikin ɗan adam, kullum ɗan adam gane wasu abubuwa yake dangane da waɗannan jijiyoyi, tare da cewa waɗannan jijiyoyi madda ce, wani abu ne wanda kana iya taɓa shi, kana iya ganin shi, amma har gobe likitoci gano wasu abubuwa suke dangane da wannan jijiyoyi na ɗan adam. To bare kuma abin da ɗan adam baya gani. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Da shi da jama'a sai inji Allah ya ce suna ganin ku ta inda baka ganin su. Saboda haka jin shi yasa ma Laraba suka kira su jin. Aljin yana nufin ɓoye, ɓuya. Duk abin da yake ɓoye maka ana kiran shi jin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kirawo in dare yayi duhu ake cewa falamma janna alaihi lailu, aka yi amfani da kalmar janna, saboda in dare yayi duhu duk abin da yake gaban ka zai iya ɓoye maka, ba za ka gan shi ba. To shi yasa Laraba suke amfani da wannan. Junna ita ce garkuwa. Me yasa aka kirawo ta junna? Saboda mayaƙi yakan kare kansa, ya ɓoye kansa a bayanta. Saboda haka kalmar jimun da nunun a gurin Larabawa al-ijtinan tana nuna ɓuya. Jariri in yana ciki mai ake kiransa? Janin. Saboda me? Saboda a ɓoye yake, ba a ganin sa. Saboda ita kanta kalmar da ake kiransu da shi tana nuna ɓuyansu. Ce aljin, wal uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin wa israfna ilayka nafaran min aljinn. Saboda haka wata halitta ce ɓoyayya. To idan ya zanto abin da kake gani ka taɓa, har gobe kana gano wasu abubuwa a kansa, hankalinka bai gama kewaye shi da ilimi ba, to ina kuma ga abin da baka ganin sa? Kaga ka zo ka kore wani abu dan kawai hankalinka bai kai kansa ba, wannan ba hujja ba ce. Shi yasa shi hankali akan yi amfani da shi wajen tabbatar da abu, amma sautari ba a cika amfani da shi wajen kore abu ba. A dalilai da dama sun zo waɗanda suka tabbatar da cewa abin nan aljani yakan shafi mutum, kuma wani lokaci ma har ka ga mutumin yana magana da harshensa, wato yana magana da harshen mutum, ya yi tasiri a ƙwaƙwalwarsa, ya yi tasiri a jikinsa, ya yi tasiri a hankalinsa. Wani lokaci ya shafe shi ta hanyar ya shiga jikinsa, wani lokaci kuma ya shafe shi ba lallai sai ya shiga jikinsa ba. Wato yana iya cutar da shi ba tare da ya shiga jikinsa ba, yana kuma iya cutar da shi bayan ya shiga jikinsa. Allah subhanahu wataala yana cewa wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa adhab. Allah ce ka tuna bawan mu Ayyubu, idh nada rabbahu, yayin da ya kira ya roki ubangijinsa, ya kira ubangijinsa cewa anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa azab, cewa lalle ni shaydan ya shafe ni da wahala, ya shafe ni da azaba. Kaga ya ce massani ash-shaytanu, shaytan shine abin nan aljani wanda yake fandararre, shi ake kira shaydan. Haka nan Allah yana cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Lalle waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, idan wani shaydani mai kai komo mai sa waswasi ya shafe su da waswasinsa, tadhakkaru, nan da nan sai su tuna Allah, su dawo cikin hayyacinsu, fa idza hum mubsiruna, sai ga su suna gani tar.
To kaga waɗannan ayoyi duk suna nuna cewa shaidan shine aljan, qad yamassu al-insan, zai iya shafar ɗan adam, zai iya shafarsa. Saboda haka ne zaka iya samun cewa in yayi talabbusi da mutum, ya shiga jikin mutum yana magana da harshensa. Wato zaka ga yarinya karama tana magana, amma sai ka ji magana gardi, ka ji magana wani ƙato haka, ka ji ba maganar ta ba, yarinya ce karama ko yaro ƙarami. Me ya jawo haka? Shi aljanin da yake jikin shi talabbusi. Wasu sun ce yakan yi harshen ma da ba nashi ba, yakan yi harshen da ba nashi ba, da dai ban taɓa cin karo da wannan ba. To amma dai ya shiga ya riƙa magana da harshen mutumin, wannan wani abu ne sananne. Shi yasa Imamu Ahmad ibn Hanbal, a lokacin da aka ce da shi Abdullahi ɗansa yake cewa da shi, inna qauman yaz'umuna anna al-jinniya la yadkhulu fi badani al-insi. Ɗansa yake gaya masa, yake cewa akwai wasu mutane suna nan suna cewa wai aljani ba zai iya shiga jikin mutum ba. Faƙala, sai al'imamu Ahmad sai ya ce, yakzib ya bunai, yakzibun ya bunai, ƙarya suke yi. Huwa za ya takallamu ala lisanihi, gashi mukan gan shi yana magana da harshensa. Ma'ana Imamu Ahmad ya yi hujja da mushahada, abinda ka gani da idanka, gashi mun gani da idanmu kuma a ce mana ba haka ba. Saboda haka nusus da suke nuna kusancin shaidan da ɗan adam da matsawa jikinsa da shiga jikinsa, nusus ne suna nan da yawa bayan ga Alƙur'ani. Haka nan a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta tabbatar da haka. Akwai hadisi sahihi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza tatha'aba ahadukum falyumsik biyadihi ala fihi fa inna shaytana yadkhul. Idan ɗayan ku yana hamma to riƙe bakinsa da hannunsa domin shaiɗan yana iya shiga. Kaga Annabi ya ce fa inna shaytana yadkhul. Kaga wannan nassi ne karar da yake nuna shigar aljani a jikin mutum. Saboda in ya shiga jikinsa yana iya cutar da shi. Annabi ya ce ya rufe bakinsa da hannunsa. Wannan wiƙaya ce shar'iyya. Shari'a ita ta baka damar ka yi garkuwa da wannan. Wani zai iya cewa to ai idan ya sa hannunsa a bakinsa ba zai iya kutsa ba, ai an ce jinsi ne latif, jinsi ne latif, wato ba shi da kauri, abin nan haske, abin nan wuta da wuta aka yi shi, saboda haka dan ka sa hannunka a bakinka me zai hana ya shiga? To abin da za mu ce masa, wannan wiqaya ce shar'iyya. Shari'a ta ce ka yi haka, in ka yi haka to za ka samu kariya daga wannan cutarwar tashi. Suna nan suna rayuwa tare da mu kamar yadda muke rayuwa da junanmu, haka su ma suke rayuwa tare da mu. Amma Allah subhanahu wataala ya sanya garkuwa tsakaninmu da su, ya sanya musu tsoronmu fiye da yadda muke tsoronsu. Yadda yanzu aljani yake tsoronka ya fi kai yadda kake tsoronsa. Kamar yadda muka sha faɗa, inda za ka gan shi ka dake, guduwa zai, amma in ka gudu sai ya fahimci cewa ashe kai romo ne, zai bi ka. Saboda tsoron da yake tattare da shi ga jinsin ɗan adam, shi yasa ba zai iya haike masa koyaushe ba, ba zai iya ba, yana jin tsoro. Don hatta bayyana su a cikin wasu dabbobi ko a siga ta ɗan adam ko a siga ta dabba, wani abu ne wanda ba su cika yi ba, saboda idan ka kashe dabbar su ka kashe. Duk sanda ya bayyana a sigar kare ko miciji ko wani ƙwaro ko wani abu, in ka kashe wannan abin shi ka kashe. Saboda haka sukan yi wato kaffa kaffa wajen su fito a wata siga su fada kuma a hannun adam. In suna cikin siga su ta aljani, ba ganin su ba kake ba, bare ka iya yi musu abin nan. Amma in suka rikida suka koma kare ko kuliya, to zan zo lokacin kuma duk abin da ka kai ma wannan karen ko kai ma wannan magen, to shi kaiwa, shi kaiwa. Saboda haka ba su cika yin fitowa a irin wannan sigar ba. To tsarin da Allah subhanahu wataala ya sanya tsakaninmu da su, da kuma yadda Ubangiji subhanahu wataala ya sanya mana, wato ya sanya musu tsoronmu, ya taimaka ƙwarai da gaske wajen yadda ba za su iya Ba za su iya cutar da mu ba. Sannan kuma shari'a ta zo ta ƙara karantar da mu abubuwa da yawa waɗanda za mu magance wato sharrinsu. Ƙula'uzai da aka saukar, kaga a cikinsu akwai isti'aza min wa min sharri waswasil khannas. Alwaswasil khannas shine shaidan mai sa waswasi kuma yana buya. Karanta mu'awwidhatain abin nan tsari ne daga shaidan. Karanta suratul baqara, ayatul kursi, qul huwallahu da sauran azkar da aka shar'anta mana dukkaninsu suna nuna kariya daga shaidan. Ya tabbata a cikin sahihaini hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza stayqaza ahadukum min manamihi fatawadda'a falyastanthir thalathan fa inna ash-shaytana yabitu ala khayshumih. Idan ɗayan ku ya farka daga bacci kuma zai yi alwala, to ya shaƙa ruwa sau uku a hancinsa ya faci, domin shaidan yakan kwana akan karan hancinsa. To idan ya zanto zai iya kwana akan karan hancinka, kaga min babu aula zai iya shiga jikinka. Inda har zai zauna akan karan hanci, bai zai hana kuma ya shige cikin ƙofar hanci? Ba abin da zai hana. Saboda haka babu wani abu da yake korewa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 24 shafi na 277 yake cewa walaysa fi a'immatil muslimina man yunkiru dukhul al-jinni fi badani al-masru'i wa ghayrihi. A cikin wato malaman musulmi duka babu wani, wato manyan malaman musulmi babu wani wanda yake kore ko yake inkarin shigar aljani a jikin mutum mai farfadiya ko waninsa. Wa man ankara zalika, wanda kuma yayi inkarin haka, ya musun haka, wadda anna shar'a yukazzibu zalika, har yake da'awar cewa shari'a ta ƙaryata haka, ya ce faqad kadhaba ala shar'i, yayi wa shari'a ƙarya. Walaysa fil adillati shar'iyyati ma yanfi zalika, babu wani dalili ɗaya a cikin dalilan shari'a wanda yake kore haka. Saboda haka malamai na farko na imam abin na sunna duka sun tabbatar da wannan. Saboda haka daga cikin hujjar da suka yi akwai wannan fadar Allah subhanahu wataala, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Akwai mas'aloli da aka riƙa bijiro da su, kamar irin a ce shin mutum zai iya auren aljana, ko kuma aljana za ta yi auren abin nan, ko kuma aljani zai iya auren mace mutum. To wannan magana ingantacciya shine ba zai yiwu ba, saboda jinsin su ba ɗaya ba ne, aure tsakanin su bai yi ba. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya halicci matar mutum ne daga jinsinsa, ya halicci matar mutum daga jinsin halittarsa. Don haka Ubangiji subhanahu wataala bai halicci mutum ya aure aljana ba, saboda ba jinsin ta ba. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya halitta muku matanku daga jinsinku. Saboda haka jinsin aljani jinsi ne na wuta, jinsin mutum kuma jinsi ne na turbaya, jinsi ne na ƙasa. Saboda haka waɗannan jinsi guda biyu ba za su taɓa zama abu guda ɗaya ba har su yi aure. Shi yasa Imam Malik alaihi rahmatullah ya toshe wannan ƙofar. Wata ta zo da ciki, a ce ya aka ta samu ciki, ta ce ita mijinta aljani ne, saboda haka shi ya mata ciki. Kaga babu maganar ka tsayar mata da haddi, tare da cewa ciki ga matar da ba ta da miji ba kuma baiwa ba ce, abin nan ƙwarƙwara ba ce, wani alama ce ta tabbatar mata da zina. Saboda haka ana iya mata haddin da ake wa mazinaci. To in ya zanto ana yarda da cewa mace za ta iya auren aljani, kaga an buɗe wa fasikan mata wanda za su zo da ciki, duk wacce aka kama sai ta ce ai ita mijinta aljani ne. Kana zuwa ka neman aljani ne ku tattauna da shi, ko ka tambaye shi shi ne mijinta ko ba shi ne mijinta ba, balle kai ka hukunta shi ko abin nan. Saboda haka babu maganar wannan alqur'ani da sunna ba su kuma, sannan mushahada, sannan ma yiwuwar abu ma ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka masu cewa wani aljani ya aure ta ko abin nan duk ba gaskiya ba ne.
Karanta azkar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar lokacin bacci, lokacin farkawa daga bacci, lokacin da mutum zai ci abinci, zai shiga gida, zai fita, zai wannan azkar da muke karantarwa, muke karantawa, su ne maganin dukkan waɗannan abubuwa. Duk wani shaidani in kana karanta wannan, to ka sa wa kanka katanga ƙarfe tsakaninka da shi, ka sa wa kanka katanga ƙarfe tsakaninka da shi. A wanda ya samu masul jinni, ya samu sara, wato farfadiya, ko kuma aljannu ko aljan ya shiga jikinsa yana cutar da shi, ana karanta masa azkar, ana karanta masa alqur'ani. Duk da cewa abubuwa da yawa sun shigo, kamar yadda kuka sani, a komai da yake na gaskiya, to sai kuma an samu bargurbi sun shigo sun bata. Saboda me? Saboda damfara da cin kuɗin mutane ba bisa gaskiya ba. Ruƙuya gaskiya ce, ba wai babu ruƙuya ba, amma yadda wasu suka faɗaɗa sha'aninta, suka shigo da wasu da wata tsarfa wadda ba a san da ita ba. A zo a ce aya kaza da aya kaza ita ce take ƙona aljani, a ce akwai wasu ayoyi su ne masu ƙona aljani. Wannan duk ba wani dalilin da yake tabbatar da wannan, duk molanka ne. Babu wata aya da aka nuna aka ce wannan ayar banda wannan, wannan ayar banda wannan. Akwai nusus da aka yi nassi a kansu, kamar irin su ayatul kursi, suratul baqara, mu'awwidhatain. Baya ga waɗannan kowace aya ta alqur'ani, amma a ce aya kaza ita ce take ƙona abin nan, take ƙona abin nan aljani, ko kuma a ce ga wani shi saboda yadda ya ƙware cikin ruƙuya aljanun ma tsoron shi suke ji, saboda haka shi in ya zo ya maka ruƙuya dole ma ya cire su, dole ma ya kore su. Saboda haka babu wannan. Mu mu taɓa jin cikin sahabbai aka ce ga wani yayi takhassusi, shi ya zama consultant ne akan ruƙuya ba, babu. In kuma akwai waɗanda ya kamata su zama su ne, dan su suka fi kowa tsoron Allah da takawa da walittaka. Amma baka taɓa jin wani sahabi aka ce ga cikin karamominsa ko falalarsa shi wani ƙwararren mai ruƙuya ne, ba ka taɓa jin wannan ba. Alamar cewa wannan wani abu ne daga baya. Sannan kuma aka shigo da wasu abubuwa wanda a ƙararra saɓan Allah ne. Namiji ya keɓanta da mace a ɗaki wai na mata ruƙuya. Wani aka ce ko da muharraminta ta zo sai ya hana muharramin ya shigo ɗakin, ya ce shi aljanin baya son sa, aljanin nan baya son ya ganka a gurin, sai ya kore shi. Akwai waɗanda idan suka kawo wani a yi masa ruƙuya sai ya dube shi ya ce kai ma akwai aljanin a jikinka, sai ka zauna a maka ruƙuya. Ko a ce ba za ta warke ba sai an muku tare. Kaga dole abin da zaka biya ya ƙaru. Inda zaka biya nata ne shi ta kaɗai, yanzu da naka da nata zaka biya. Wasu a ce ba zai yiwu ba a yi mata ruƙuya ta tafi gida sai dai an kwantar da ita, akwai gado na kwantarwa, saboda ana son duk bayan awa kaza, yadda ake allura, ana son duk bayan awa kaza a zo a mata ruƙuya. To duk ina za a samu wannan a cikin nusus? Babu wani nassin da ya nuna wannan. Ruƙuya ɗin nan kowa yana iya yi, ba sai wani ne na musamman yake ruƙuya ba. Karanta waɗannan ayoyi kowa zai iya karantawa. Ita ruƙuya addu'a ce, addu'a ce, addu'a. Yadda ka san za ka iya addu'a, zan iya addu'a, wanda ma zai iya addu'a, haka ita ma ruƙuya take. Kakka ɗauka wani abu ne daban, addu'a ce. Sai Allah ya karɓi ruƙuyar kama shi mai ruƙuyar ba a karɓi tashi ba, saboda addu'a tana da asbab da take sa a karɓe su, tana da abubuwan da suke hana a karɓi addu'a. Sai ka cika sharuɗan karɓar addu'a, shi bai cika su ba, ko ma ya zanto akwai abubuwan da za su hana a karɓi addu'a sa. To saboda ka san menene shi zai zama shi ne zai ruƙuyar kai in kai ba za ta yi ba. To aka shigar da abubuwa waɗanda a zahirinsu duk haramun ne. Mutum ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan mace baliga, wai yana mata ruƙuya, ya ɗora akan cikinta, ya ɗora akan abin nan ɗinta. Aka fito da hanyoyin fitar da shi aljanin iri-iri, iri-iri. Wani da na ga yana rubutawa a ƙasarsu ya ce akwai mai ruƙuyar abin a Turai ne, a Jamus yake. Shi in ya zo aka zo da mace ma sai ce sai ya sa bakinsa a bakinta, wai a nan aljanin yake, sai a nan zai fitar da shi. Saboda Allah. Aka zo aka fito da fitar da aljani ta hanyar ƙaho.
A ce mutum akwai aljanu a jikin sai ya kwanta a masa ƙaho, in mace ce sai ta kwanta ta buɗe jikinta namiji ya mata ƙaho. Idan aka samu wannan ƙaho yana magani, amma a ce maka yana maganin aljani, dan an ce ya jire bin ibn adam majarar dami sai ya zauna ka zuke shi. Eh, to saboda haka an shigo da abubuwa da yawa waɗanda shari'a bata san su ba, bata yadda da su ba. In aka tashi ba wai ruƙuyar gaba ɗaya ake sokewa ba, waɗannan abubuwan ya kamata a karantar da mutane, a nuna musu cewa su guji abin da ba shi da asali. Ko a ce sai an baka turare, ka yi turare kaza zai kori shaidanu. Waye ya faɗa ka ce turare na kori shaidanu? Ba wani turare ba za ka ba mutum turare waye turare, in ya turara ragun shaidan zai gudu. Shaidan zai gudu ne idan za ka karanta askar, za ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ce yamhaqullahu riba.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wata'ala ce yamhaqullahu riba, Allah yana rushe albarkar riba, wa yurbi sadaqat, yana haɓaka sadakoki. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, Allah baya son duk wani mai yawan kafirci, mai yawan laifi. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labarin cewa dukkan wani abu da masu cin riba suke ƙoƙarin su tara, to Allah subhanahu wata'ala yana rushe albarkarsa. Duk kuma wanda zai fitar da dukiyarsa ya taimaka wa fi sabilillah, ya ba da sadaka, to wannan Allah subhanahu wataala yana albarkar, ana sa albarka a dukiyarsa, yana haɓaka dukiyarsa. Akasin abin da ƙwaƙwalwa za ta kawo da farko, za a kawo cewa shi mai karɓar riba shine zai tara, shine dukiyarsa za ta haɓaka, shi kuma mai ɗauka ya bayar sadaka, ya bayar sadaka, ita za ta yi ta ruguwa. To sai Allah subhanahu wataala ya nuna ba haka ba ne, akasi ne. Shi wancan Allah yana rushe albarka cikin dukiyarsa, shi kuma wannan Allah yana haɓaka albarkar dukiyarsa. Domin dukiya ciyar da ita fi sabilillahi baya tauye ta, sai dai ya ƙara ta. Riba ita ce take tauye dukiya, domin abin da yake gurin Allah subhanahu wataala ba ta hanyar saban Allah ake samun sa ba, albarka daga Allah take, albarka daga Allah take, shine mai ba da ita. To in Allah ne mai ba da albarka, ba a samun wannan albarka ta hanyar sabansa. Wa ma inda Allah la yunalu bi ma'siyati. Annabi ya ce abin da yake na Allah ne ba a samun sa ta hanyar sabansa. Ibn Kathir alaihi rahmatullah ƙarƙashin tafsirin wannan aya yake cewa yukhbiru Allah ta'ala annahu yamhaqu riba. Allah yana ba mu labarin cewa yana rushe albarkar riba, ay yuzhibuhu, yana tafiyar da riba. Imma an yuzhibahu bil kulliyati min yadi sahibihi, ko dai ya sa dukiyar gaba ɗaya ta balbalce ta lalace, ya dawo ba shi da komai a hannunsa. Aw yuhrimahu min baraka, yuhrimahu barakata malihi fala yantafi'u bihi, ko kuma ya haramta masa albarkar dukiyar gata a hannunsa amma ba zai amfana da ita ba. Bal yu'adhibuhu biha fi dunya, sai dai ma Allah ya azabta shi da dukiyar a duniya, kuma a lahira ya masa uquba da ita ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wataala yana cewa qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Wato mummuna da kyakkyawa ba za su taba zama daidai ba, ko da yawan mummunan ya baka sha'awa. Komin yawan dukiyar haram ba za su taba zama da daidai da dukiyar halal ba, komin kankantarta. Ko da yawan waccan ta haram din zai baka sha'awa, ba za su zama daidai da wacce take ta halal ba. Allah yana cewa wa yaj'alu al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam. Innal ladhina yunfiquna amwalahum fi innal ladhina yunfiquna innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum Liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna thumma takuna alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'alu al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumuhu jami'an wa yaj'aluhu fi jahannam ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah subhanahu wata'ala ya ce liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, dan Allah ya bambance mummuna daga kyakkyawa. Wa yaj'alu al-khabitha ba'dahu ala ba'd, ya sanya mummuna wani sashin sa akan wani sashi, wato ya hada su guri ɗaya, fayarkumahu jami'an, gaba ɗaya tattara su guri ɗaya, wa yaj'alu fi jahannam, ya sanya su a cikin jahannama. Allah subhanahu wata'ala yana rushe albarkar riba, yana tafiyar da, yana rushe riba, ya tafiyar da albarkarta, ya tafiyar da tasirin dukiyar ga mutum. Sadaka kuma tana ƙara haɓaka dukiya, tana ƙara sa mata albarka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa kamar yadda cikin hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, annabi yake cewa ar-riba wa in kathura fa inna aqibatahu tasiru ila qullin. Riba koda ta yawaita, ƙarshen al'amarinta tana ƙarewa ne zuwa ƙaranci. A nan da Allah subhanahu wata'ala yake maganar albarka, albarka ba ana maganar, wato ana maganar figas ba ne, ba nambobi ake magana ba, a ce mutum ya mallaki kaza ya mallaki kaza, ba wannan ake magana ba. Ana magana tasirin da dukiyar za ta yi a ga mutum, tasirin da za ta sa masa na samun nutsuwa, da samun wadatar zuci, da samun biyan buƙatarsa koda da abin da yake da shi kaɗan. Wannan shine albarka, mutum ya samu nutsuwa da abin da Allah ya bashi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa masa wadatar zuci, Ubangiji ya hore masa buƙatunsa koda kuwa abin da ya mallaka kaɗan ne. Domin dukiya abin da yasa ake neman ta shine don a samu kwanciyar hankali, don a samu sa'ada ta duniya da lahira. Da yawa daga cikin wasu waɗanda Allah ya ba su dukiya mai yawa, Allah yana waɗanda suke ruɗuwa da yawan yawan dukiyar da suke da ita, da haɓakar da take yi, da ƙaruwar da take yi a rayuwarsu, in ka duba babu abin da suke ƙara shiga ciki sai baƙin ciki da damuwa. Abin da suke dukiyar na ƙara haɓaka, amma kuma damuwarsu da baƙin cikinsu da rashin nutsuwarsu tana ƙaruwa kullum. Kusan kullum Allah subhanahu wataala haɗa su yake da abokan faɗa, ƙaruwa abokan faɗansu suke, sannan kuma zumuncin su ƙara daddatsewa yake. Suna dukiyar tana ƙaruwa, amma abokan rigimar su ƙaruwa suke. Duk wanda abokan rigimar suke ta ƙaruwa, kwanciyar hankalinsa raguwa za ta yi. Duk wanda ya zanto da danginsa da ƴan uwansa kullum cikin rigima suke, cikin faɗa suke, to shi ma wannan kwanciyar hankalinsa za ta yi ta raguwa ne. Sai kaga kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa masa bin ƙanƙanin abu, ko mun ƙanƙantarsa kaga ya ƙwallafa ransa akan wannan kaɗan, yana son sai ya ga ya same shi, har ya zanto wanda ba shi da shi ya fi shi kwanciyar hankali. Wato rashin wanda yake cikin rashi, rashinsa ya fi samun masa kwanciyar hankali sama da shi yadda wadatarsa take samun masa kwanciyar hankali. Wato yana daga cikin mafi girman azaba a azabtar mutum da ni'ima, a azabtar da shi da abin da ke ni'ima ne. Saboda shi wanda yake cikin ni'ima kuma tana azabtar da shi, ba zai yi binciken hanyar da zai fita ba ne. Ko da za a buɗa masa hanyar fita ba zai fita ba. Saɓanin wanda yake cikin azaba da abin da yake ni'ima ne, abin da yake musiba ne, da ka buɗe masa hanyar fita ficewa zai. Amma yanzu wanda yake cikin wadata, wadata tana azabtar da shi, sai aka buɗe mashi ƙofar talauci, kana ga zai fita? Zai fita ba. To wannan azabar ta fi kowace. Yanzu mutumin da ba shi da lafiya, da an buɗe masa ƙofar lafiya, ita yake nema, shiga zai yi. Saboda me? Saboda ita yake nema. Shi wannan shi kuma yana azabtuwa da abin da ba zai iya fita daga cikinsa ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa game da munafikai, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayati ad-dunya wa tazhaqa anfusuhum kafirun. Allah ce kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su baka sha'awa. Suna da 'ya'ya, suna da dukiyoyi, kada wannan ya sa ka ga kamar suna da wani abu. Innama yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayati ad-dunya.
Dukiyar da 'ya'yan Allah yana son ne azabtar da su a rayuwarsu ta duniya, sannan su mutu suna kafirai. Allah ya faɗi wannan ya kuma maimaitawa a gaba, wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Saboda azabar da mutum yake ciki wacce ba zai iya barinta ba, yana jin azaba ce amma ba zai iya barinta ba, ta fi azabar da mutum yake ciki yana neman mafita, kuma in ya samu zai fita. To saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya wa masu cin riba kada wannan tarin dukiyar da suke tarawa za su sun ɗauke ta ko wani abu. Allah yana bice wato albarkar da take ciki. Galibi mutane aka ce albarka su suna zaton cewa yawan abin ake nufi. A'a, abin da kake da shi ya biya buƙata kuma ya samar maka da kwanciyar hankali da sa'ada, ka zauna lafiya da kanka da iyalanka da waɗanda suke tare da kai. Wannan ita ce sa'ada, ita ce albarkar dukiya. Amma duk dukiyar da ba za ta samu maka kwanciyar hankali ba, ba za ta samu maka nutsuwa ba, ba za ta samar maka masoya ba, sai dai kai ta samun wanda suke ko da a gindinka suke ba son ka yasa suka zo gindinka ba. In suka kana barin inda suke za su ci gaba da zakinka. Kaga wannan ba sa'ada bace, wannan ba dukiya bace. Allah ya ce wa yurbi sadaqat, wa yurbi sadaqat. Allah yana haɓaka dukiya, abin nan yana haɓaka sadaka, yana ruɓanya ladan wanda zai ba da ita. Kowanne lada za a bashi, kowanne aiki za a bashi lada 10 a kansa. Alhasanatu bi ashri amsalha. Haka nan za a yi ta ruɓanya masa har zuwa 700, har zuwa ruɓi wato ninkin ba ninkin. Saboda haka dukiyar da aka yi sadaka, ake fitar da sadaka a ciki, ita take karuwa, takan karu ma'anawiyan ta fuskar ma'ana, shine a sanya albarka a cikinta. Takan karu hissiyan, Allah subhanahu wata'ala ya haɓaka ta ta hanyar ya riƙa bawa mutum madadi, ya riƙa bawa mutum madadi. Allah subhanahu wata'ala ya ce man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wani zai bawa Allah kyakkyawar rance sai Allah ya ninninka masa shi ninkin da yawa. Cewa ma ataitu min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah wa ma ataitu min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Allah ce abin da kuka bayar na riba dan ya haɓaka a gurin mutane ba zai haɓaka a gurin Allah ba, amma abin da kuka bayar na sadaka kuna nufin Allah da shi, fa ulaika humul mud'ifun. To waɗannan su ne waɗanda suke ninninka dukiyarsu. A cikin sahihaini hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafan. Annabi ya ce babu wata rana da gari zai waye face mala'iku biyu suna sauka, ɗayansu yana cewa ya Ubangiji, duk mai ba da dukiyarsa, mai taimakawa da dukiyarsa, Allah ka bashi madadi. Ɗayan kuma yana cewa Allah, duk mai rowar dukiyarsa, Allah ka ƙara masa asara. Haka nan a cikin sahihain hadisin Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyib wa la yaqbalu Allahu illa at-tayyib wa inna Allaha la yaqbaluha bi yaminihi thumma yurabbiha li sahibihi kama yurabbi ahadukum fuluwa hatta yakuna mithla al-jabal. Ma'aiki ya ce wanda duk ya ba da sadaka gwargwadon dabino ɗaya, gwargwadon wato ƙwayar dabino ɗaya ta halal, Allah subhanahu wataala zai karɓi wannan sadakar da hannunsa na dama. Allah baya karɓar wani abu sai wanda yake na halal. Fa inna Allah la yaqbaluha bi yaminihi, Allah zai karɓi wannan sadakar da hannunsa na dama. Thumma yurabbiha lahu, sannan ya wato ya renar masa wannan abin da ya bayar sadaka, kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kamar yadda ɗayan ku yake renan ƙaramin dokinsa, haka Allah zai ta renar wannan sadakar hatta ya kuna mithlal jabal, har sai ta koma kamar dutse, wato babban dutse. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yurabbiha kama yurabbi ahadukum muhrahu aw fuluwahu hatta inna al-luqmata la tasira ko la tasiru mithla Uhud. Wa tasdiqu dhalika fi kitabillahi azza wa jalla alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat.
A wata ruwayar a cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi, hadisi ne mai inganci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai karɓi wannan sadakar da yayi ta wato ƙwarar dabino, Allah zai karɓe ta ya renar masa wannan sadakar kamar yadda ɗayan ku yake renar dokinsa, ɗan dokinsa har ya girma. To haka Allah zai karɓi wannan sadaka ya ta masa renanta, hatta innal luqmata latasiru mithla Uhud, hatta loma ɗaya da zai bayar dan Allah, Allah zai tare ta sai ta zama kamar dutsen Uhudu. Wanda ya je Madina ya san girman dutsen Uhudu, kusan shine dutse mafi girma da ya zagaye Madina, ta zama kamar girman dutsen Uhudu. Ya ce abin da yake gaskata wannan cikin littafin Allah, faɗar Allah subhanahu wataala, Allahu ya alam ya'lamu anna Allah yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat. Ashe ba su sani ba cewa Allah shine yake karɓar tuba daga bayansa kuma ya abin nan ya karɓi abin nan sadakokinsu. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. A lafazin Imam Ahmad, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innar rajula, kuma lalle mutum, la yatasaddaqu bil luqmati, zai ɗau loma ɗaya ba da sadaka, fatarbu fi yadillah, sai ta haɓaka a hannun Allah, aw qala fi kaffillah, ko ce a tafin hannun Allah, hatta takuna mithla aljabal, har sai ta zama kamar ƙaton dutse. Yace fatasaddaqu, dan haka ku ba da sadaka. Imam Ahmad ya ruwaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah la yurabbi li ahadikum at-tamrata wal luqma, lalle Allah yana renan wa ɗayanku at-tamra, ƙwayar dabino, ƙwarar dabino da zai bayar, ko kuma loma ɗaya, kama yurabbi ahadukum fuluwahu aw fasilahu, kamar yadda ɗayanku yake tarbiyar ɗan abin nan ɗinsa, wato ɗan dokinsa ko kuma ɗan taguwarsa, hatta ya kuna mithla Uhud, hakanan zai Allah zai reni wannan abin har sai ya zama kamar dutsen Uhud. Hadisi ya tabbata a Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka ba ta rage dukiya, ba ta rage dukiya. Ƙarshe Allah ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, Allah baya son dukkan wani wanda yake mai yawan kafirci kuma wanda yake mai yawan laifi. Wato Ubangiji subhanahu wataala baya son mutumin da yake da yawan butulci. Anan kaffar ko da ya zama kufrun ni'ima, wanda Allah ya bashi ni'ima amma kuma sai yake butulce wa ni'imar Allah subhanahu wataala, kuma ya doge ya dage akan wannan butulcewar har ma al'amarin ya kai shi ga halatta abinda Allah ya haramta masa, kuma ya ci gaba ya zarce akan cin abin da Allah ya haramta masa da karɓar abin da Allah ya haramta masa da sauran ayyukan saɓan Allah ba tare da yana wato jin wa'azi ba, baya jin wa'azi, baya karɓar wa'azi. To Allah subhanahu wataala baya son mutum irin wannan, saboda wanda yake ta'amuli da riba bai yarda da abin da Allah subhanahu wataala ya raba masa na dukiya ta halal ba, kuma abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta masa na hanyoyin nema, hanyoyin kasb, hanyoyin neman halal suna nan da yawa, ya nuna bai ishe ba su ishe su ba, bai gamsu da su ba, yana ƙoƙarin yaya zai ci akulu amwalin nasi bil batil, ya zai ci dukiyar mutane ta hanyar barna, ta hanyar ƙarya, ya zai nemi dukiya ta hanyoyi haramtattu wanda Allah subhanahu wataala ya haramta. So kaga wannan butulcewa ni'iman Allah ne subhanahu wataala. Duk wanda yake wannan zalumun ne, athimun ne, mai zaluncin kansa ne kuma mai laifi ne, saboda yana cin dukiyar mutane ba bisa gaskiya ba. Wannan faɗar Ubangiji subhanahu wataala wallahu la yuhibbu kulla kaffarin, bayan ana maganar riba aka ce kaffarin dan a sanar da kai cewa ta'amuli da riba aiki ne irin na kafirai, ba aiki ne na muminai ba, ba aiki ne na waɗanda Allah yake so ba, ba na masoya Allah ba ne, aiki ne na maƙiya Allah, aiki ne na kafirai waɗanda suka halatta abin, suka ce innamal bai'u mithlu riba, suka ce hanyar riba hanya ce ta kasuwanci, saboda haka kasuwanci ne ake. Yanzu akwai wanda ya rubuto yake faɗar cewa akwai ma waɗanda ake gaya musu cewa ba su sakan da ake bayarwa na riba ɗin nan ku karɓa, ai daman dukiyar ƙasa ce, sharɗanta muku riba da aka yi zaluntar ku aka yi, saboda haka ba ku da laifi.
To kaga mutumin da zai faɗi wannan shine wanda zai iya cewa ka cinye dukiyar gwamnati ta kuce, domin shine abin da yake faɗa masa. Dukiyar da ake baka bashi da riba, ya ce ai daman naku ne. Kaga fatawarsa shine dukiyar gwamnati ta kuce, ta haka kuna iya cinye dukiyar gwamnati. Wannan ka ɗora shi akan wani abu na amanar al'umma, da mai ba zai ci ba? Dukiyar al'umma ta al'umma ce, ba ta mutum ɗaya ba ce. Shin in aka tashi ba da bashin nan duk wani ɗan Najeriya ake ba? Wasu ne suke samu. To sauran fa dukiyarsu ce, dukiyar al'umma ce da aka ɗora waɗannan su kula da ita. Suka ce a ciki za su ba wa wasu bashi su amfana da shi, amma su dawo dare ba. Kai kuma sai aka ce dukiyarka ce, in ka karɓa ka karɓi dukiyarka ne, don haka an sa maka riba, zaluntar ka aka yi, kakka damu ka karɓa. Kamar wanda zai sayo kaya ne a tare shi a ce sai ya biya harajin kayar, ba yadda ya iya sai ya biya harajin kayar zai karɓi kansa. Suka ce to ai haka ne. To kaga wannan fatawar banza ce, domin lawazim ɗin wannan fatawar shine ka halatta wa mutum ma ya cinye kuɗin, tunda ka ce nashi ne. In naka ne, me yasa zaka mayar? Kawai in ka karɓa ka gudu. Da kawai ce masa zai in ka karɓa ka gudu naka ne, me yasa ya yadda ka mayar? Saboda fatawar banza ce wanda ba wani malami na kirki da ya yi wannan fatawar. Duk wannan ta taɓarzar da ake ta yi na ƙoƙarin a samu hanyar da za a ba mutane, ba da an san da wannan almalul am ba dukiyar wani bace, bari ka ce taka ce. In an baka kaci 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 dukiyarka, don haka kayanka ne aka hana ka, aka maka sharaɗi a kansa. Ba daidai yake da kayan da ka je ka siyo ba, aka zo aka ƙwace aka ce ko ka ba da kuɗi ko a cinye kayan. Wannan babu shakka an yarda idan azzalimi ya karɓa kayanka ya ce sai ka bashi wasu kuɗi sannan zai baka kayanka, an yarda ka bashi don ka kwaci kayanka, wannan naka ne. Amma dukiya ta al'umma, dukiyar da ake kira almalul am, ba ka iya da'awar mallakarta, bare har a ce ana iya baka bashi a ciki da ruwa kuma ka karɓa. Wannan ba fatawar banza ce. Saboda haka hanyoyin da za ka samu arziki suna nan da yawa, ba sai ta nan ba. Dan menene za ka sa kanka cikin abin da Allah zai iya fushi da kai, ya rushe albarkar da take ciki? Ko nawa ka karɓa, tana yiwa ka yi kasuwancin, tana yiwa kasuwancin ya haɓaka, tana yiwa ka buɗe kamfanoni, amma ƙarshe sai ka ga yadda rayuwarka za ta zama. Ka bibi dukkan wani wanda ta'amulinsa da riba ne yake baya ƙaƙƙautawa, ka duba za ka ga rayuwarsa take ba ta da daɗi. Kai yanzu watakila a ganka a zahiri ya baka sha'awa, kuma baya son kafirai. Dan menene ku za ku yarda ku riƙa yi, ku za ku riƙa karɓar abin nan? Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana rufe ayar da wannan gargaɗi mai tsanani. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah baya son duk wani kafiri, duk wani mai yawan laifi, wanda sigar fa'il sifa ce mushabbaha take tuna mubalaga, ai kathirul ithmi azimuhu, mai girman laifi, mai yawan laifi. Ta hanyar mai zama mai yawan laifi shine dagewarsa da yayi akan aikata kaba'ira, mummunan laifi, wanda hali ne daga cikin halayen kafirai. Kuma wannan yana nuna cewa dukkan wanda yayi abin da Allah ya ƙi shi, Allah kuma zai iya azabtar da shi. Duk abin da aka ce Allah baya son shi, baya son ka, to zai iya azabtar da kai da wannan. Falamma asafuna taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in. Allah ce yanda suka fusata mu sai muka azabtar da su, muka nutsar da su gabaki ɗaya.